حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah mai iko, mai kaddara abin da ya so, wanda cikin ikonsa da ganin damarsa ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Ad-Da'watu wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député San Metre, lokacin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma tsawon wannan wata na Ramadan. Yau muna dare na 12, wuni na 11 ga wannan wata mai albarka, shekara 1446 hijirar annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai 11 ga wata na uku 2025 miladiya. A da muka saba yi kullum, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da faɗin abin da ke shine daidai, kuma ya ba mu iko da ƙoƙari wajen aikata daidai, ya kare mu da kariyarsa wajen kauce ma abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ko manzansa. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tsaya ne ƙarƙashin aya ta 100 daidai a cikin wannan sura mai albarka. Kafin mu ci gaba, tambaya dan uwa bayan sallama da fata alkhairi yake cewa, malam, ƙarin bayani game da yanda ake raka'atayil fajr, Allah ya biya. Yana nufi raka'atayil fajr, salloli biyu da ake yi ko raka'o'i biyu da ake yi kafin alfijir ya keto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗaya daga cikin ayyukansa, kamar da Aisha take cewa bata taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fashi ga waɗannan salloli guda biyu ba. Salloli ne, ko mu ce sallah ce ta nafila raka'a guda biyu wadda ake yi bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah da kuma tadda iqama. Hadisi ya tabbata, hadisin Imam Muslim, Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa raka'atal fajr, wannan raka'o'i guda biyu, kamar da zuwa cikin wannan ruwaya ya zo akan raka'atal fajr, raka'o'i guda biyu a cikin, bi ma'ana wannan ruwaya take cewa waɗannan raka'o'i guda biyu, Annabi na cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun yi duniya da abin da ke cikin duniya. Mutum ya yi waɗannan raka'o'i guda biyu, raka'a biyu na alfijir, raka'atayil fajr kenan, ko ka ce raka'atayil fajr, duk da malamai suna da maganganu kan shin wanne ne ya zama daidai, ka ce raka'atayil fajr ko raka'atayil fajr, wanda ba shi za mu shiga ba. Salloli ne masu mahimmanci. Aisha take cewa Annabi bai taɓa barin su ba, kuma an ba mutum dama ko da bai same su ba an tada sallah, musamman ga maza masu zuwa masallaci bayan sallar asuba, sai su rama su, domin Annabi ya hana mu mu yi nafila bayan asuba har sai rana ta fito. Amma wata rana an ƙara sallar asuba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ya tashi yana yin wasu raka'a, rakawo'i, wasu salloli bayan sallar asuba. Sai Annabi ya tambaye su, me kake aikatawa, wace irin sallah kake yi? Sai ce ai bai samu raka'atayil fajr ba, su ne yake ramkawa. Sai Annabi ya shiru ya ƙyale. Wannan ya zamanto kenan sunna ne, in mutum bai samu ba sai shi ramka, saboda alkhairin da ke cikin su, sun fi duniya da abin da ke cikin duniya. Kaga bai kamata mu yi wasa da su ba. Don haka suna da falala da mahimmanci sosai a rayuwa. Ana yin su ne kuma idan alfijir ya keto, kafin a yi sallar asuba, idan alfijir ya keto. Kuma in son samu ne, an fi son a yi su gida, ga maza su yi su gida. In ka zo masallaci sai ka yi tahiyatul masjid, sai ka zamna. Dama ka yi sallar ka ta raka'atayil fajr a gida, saboda Annabi ya ce kada ku bar gidajenku su koma kamar makabarta. Dan an ce a bar sallar farilla gida, sai ya zamanto kai baka yin sallah. Sallah nafila gida ta hilada saboda mutum yi ta masallaci ga namiji. Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan bayan wannan tambaya ke cewa yana samun matsala da shi da iyalin shi, kuma yana barin addu'a da Allah shi ba su Kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin gida. To kamar hitina dai ce tsakanin miji da mata. To kullum wani bi abin da ke kawo irin waɗannan rashin zama da tattaunawa wa juna yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo fitintunu tsakanin ma'aurata: rashin tsayawa kowa ya ji matsalar wani, rashin tsayawa a yi hira da juna, rashin ka tambayi matarka matsalarta, ita ma ta tambayi ka matsalarka. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sababar da husuma a cikin gida, sai kowa shi ji bai jin daɗin wani, kowa na harkar gaban shi. Wannan bai kamata ba. Ku ana son magidanci, kai da Allah madaukin sarki ba qawwama. Allah na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya sanya maza su su zamanto su ne masu faɗa aji, su ne jagorori akan matayensu. To wannan qawwama ba za ta samu ba, dole sai ka zamanto jajirtaccen namiji, ka tsaya gidanka ka shinka jin matsalolin matarka, kana jin damuwarta da matsalarta da abin da take ciki. Kai ma ita ma ta rinka shiga matsaloli tana tambaya da damuwa. Dole sai an yi haƙuri da juna kuma zamantakewa ta aure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk da irin soyayyarsa da ƙaunar da yake ma matayensa, duk da su ma matan yadda suke son annabi suke ƙaunar shi, an sha samun takon saƙa tsakanin annabi da matansa. An sa samun takon saƙa. Wata rana annabi yakan yi hijira, annabi ya bar gida tsawon wata guda yana yaji yana tashi. Kaji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kaurace ma matan shi tsawon wata guda, ya koma masallaci da zama, saboda yadda suka sha ma annabi kai, sai ya ba su jin daɗi, sai ya ba su wadata, bai ba su abinci, bai ba su sarƙoƙi, bai sai musu shaddodi, bai kawo musu kayan miya tsadaddu. Suna matsayin mata annabi, shugaba halitta, a ce gidan annabi ba a cin abinci irin wanda ake so, gidan annabi ba a sa sutura irin wanda ake so. Mun san cewa gidan annabi wata rana annabi kan shigo gida ya tambayi akwai abinci ma, a ce babu. Annabi ce inni sa'imun, dan haka azumi zan yi, da in ina babu ko ni cikin ciki na ai karan ya azumi. Annabi sai ce inni sa'imun, dan haka azumi zan yi. To ga gidan annabi wata ran akan rayuwa babu komi. Haka Aisha take cewa suna kwashe hilalai, take cewa summal hilal, summal hilal, summal hilal. Take cewa muna kwashe wata wata har wata 3 gidan annabi ba a dafa abinci ba. Haka Aisha take cewa. Aka tambaye ta me kuke ci, take cewa al aswadain, aswadain ko aswadan, abubuwa guda biyu, baƙaƙe guda biyu, at-tamr wal ma, dabino da ruwa suke sha tsawon wata 3. To ka gida annabi ana samu haka. To matan annabi sai suka tadda ma annabi hankali cewa su irin wannan rayuwa ba sa santa, daɗi suke so a jiya. Suka sha ma annabi kai, annabi sai ya bar gida. Sai da Allah ya sabkar da aya: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, Allah ce fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah ya ce ya kai annabi, ka faɗa ma matanka, ba dai daɗi suke so su jiya ba, sarƙoƙi na zinariya da azurfa, shaddodi suke so, kayan daɗi suke so, to ka ce su zo, za a jiyar da su daɗi da duk abin da suke buƙata, amma annabi zai sakin ku saki mai kyawu, ko wacce ta gidansu, in kun kasance rayuwar duniya kuke so. In kuma kun zaɓi Allah da manzansa, to ku tsaya da annabi. Dukkanin mata annabi suka ce sun zaɓi annabi, sun zaɓi Allah da manzansa. To don haka sai namiji ya zamanto mai haƙuri da juriya. Eh, mata haka annabi yake cewa an halicce su ne da bola bola. Kun san bola ko? A waza karkatatta, karkatattu ne. To sai haƙuri da su. To kuma ba da an ce su karkatattu ne ba su ta karkacewa, saboda wani bi karkata in ta yawa kuma sai ta kalle kalle, kuma sai ta jawo ma mutum saki. Kaga abu bai yi ba. Idan mata su sani da cewa aure ibada ne, kuma kai ma namiji ka sani da cewa ibada ne, kowa shi kula da haƙƙin ɗan uwansa. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ko haka ne ina ji. Allah madaukin sarki ya sanya kowane haƙƙi, kowane na da kyautatawa wa juna, su ma suna da abin kyautatawa, kuma kuna da yadda ya kamata kowa shi kyautata ma kowa, shi kiyaye haƙƙin kowa. Ibada ce ake yi, ba rayuwa ba ce wadda za a jin daɗi 100%. Jin daɗi sai an shiga aljanna. Allah ka sa muna ciki. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqa
أعوذ بالله السميع
alaikum kafirin. Allah ya yi kira zuwa ga mumunai. Mun yi bayani jiya daidai gwargwado abin da ya sauka ƙarƙashin wannan aya. Allah bayan ya ƙara kira da ahlul kitab, waɗanda aka baiwa littafi, bancin Ubangiji ya ƙara kira gare su, sai ya koma Ya mai da kira zuwa ga mumunai, yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, suka yi imani da Allah. Yake cewa: in tuti'u fariqa, idan kuka yi da'a, kuka yi biyayya ga wani ɓangare, min alladhina utul kitab, na waɗanda aka baiwa littafi, su da Yahudu da Nasara. Allah yake cewa: yaruddukum ba'da imanikum, za su mayar da ku bayan kun kasance masu imani kafirin, ku koma a matsayin kafirai. Za su mayar da ku a matsayin kafirai idan kuka yi da'a, idan kuka yi biyayya, idan kuka bi su daga abubuwan da suka zo muku. Jiya bayani ya ɗan gabata a taƙaice, musamman mu abin da muke fuskanta na yin biyayya da da'a da wasu abubuwa da suka kamuna. Maimakon mu ankara, mu musulmai ne, musuluncinmu ya zo muna da dokoki da tsari, musuluncinmu ya tarbiyyantar da mu, musulunci ya nuna mana kowane irin fanni, kowane irin ɓangare yadda ya kamata mu mu'amalanci juna. Ɗaya daga cikin Yahudu yake cewa, ku kai kun ji daɗin ku, yake cewa addinin ku babu abin da bai karantar da ku ba, hatta shiga dush, hatta shiga bayan ɗaki, sai da musulunci ya karantar da mu ya za mu zamna idan mun shiga wajen biyan buƙata. Kenan addini cikakken musulunci ya zo da tsari wanda babu kamarsa. To yana ɗaya daga cikin ɗa'a da biyayya da muke yi dangane da wasu al'amurra da Yahudawa suka zo mana da su a cikin ƙasashenmu, shine bin dokokinsu, bin tsare-tsarensu, bin al'amuransu. Mu muna da musulunci kuma muna da al'adarmu. Al'adarmu da ta Yahudu da ta Nasara ba guda ce ba, addininmu da nasu ba ɗaya ne ba. Lakum dinukum waliya din, ku da addinin kuma ma da addininmu. To sai ka iske muka samu tun farko aka kasance ana biyayya da da'a da abin da suka zo mana. Ga Allah maɗaukin sarki, kai ka ce wannan aya ba ta cikin Alkur'ani, kai ka ce wannan aya a yau ne aka sabkar da ita, sakamakon cewa wannan aya tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama da shekara 1000 wannan aya take, amma sai aka yi mata kunnen uwar shaggu, an gane ko, aka yi ko oho da ita. Tare da Allah madaukin sarki sai da ya kira masu imani ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ku musulmai da ku ake, in tuti'u fariqa, in kun kasake kuka yi biyayya ga wani ɓangare, min alladhina utul kitaba, na waɗanda aka bai su, waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara, in kun kai musu biyayya. Menene biyayya? Su zo mana da dokokin da ba na Allah ba, mun yi biyayya mu amsa. Su zo mana da tsarin karantarwa waɗanda ba sun ci karo da tsarin mu na addini, kaga wannan mun ya ci karo, mun musu biyayya. Su zo mana da tsare-tsare waɗanda sun ci karo da addinin mu, mu addinin mu ya tsara mana, kuma mu yi musu biyayya mu amsa mu yi. Duk al'ummar da ta kaurace ma Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za ta taɓa samun nasara ba. Riko da sunna, riko da Alkur'ani shine garkuwar musulmai, kuma shi ke kawo musu ci gaba. Kuma me yasa kaga muna cikin kaskanci da damuwa da tashi hankali a koda yaushe, rayuwar mu tana komawa baya? Biyayya da yadda muka tsara ma rayuwar mu cewa in ba da Nasaru ba, in ba da Yahudu da Nasara ba mu samu ci gaba. Shi yasa kai ganin rayuwar al'ummar musulmai kullum a baya take. Musulunci na jiran mu, mu musulmai ne, mu tsara ma kanmu dokokin da addini ya tsara mana. Kuma abin da muke kira wasu daga cikin shugabanni, sai suna kyautata ko suna munana zaton cewa yayin da aka ce shari'a za ta jagorancin ƙasa, sai suna tsammanin kamar wanda ke shugabanci zai rasa shugabancin shi. Ko gane ko? In kana wani shugaban parti, ko in kana wani shugaban wata ƙungiya, ko in kana wani minister, ko in kana wani shugaban wata ma'aikata, ko in kai juju ne, duka sai su riya cewa in musulunci ke jagoranta su, waɗannan matsayi za su rasa su. Alhali ba haka ba ne ba. Ai ana zuwa da sabbin dokoki a sa cikin kundin ƙasa, a zo da wata doka sabuwa, sai a yi wa mutane bayanin ga wata doka da ta zo, ga wani bayani da ta zo. Dokar wata Yahudu ce, ta Nasara ce, ta kafirci ce, amma za a sanya ta ciki, wata sabuwa ce da ta zo. Za a yi ma al'umman ƙasa bayani, za a yi ma mutane bayani cewa ga wata doka da ta shigo, kuma sai a sa ta cikin kundin ƙasa ta ci gaba da tahiya. Shugabannin barin mulkin sun kai Ministocin sabke su aka yi? Alƙalan sabke su aka yi? To haka musulunci in ya shigo zai kurɗa ne ƙarƙashin shugabanci. Ku yi zamanku da makamanku, ku yi zamanku da shugabancinku, ku riƙe burukanku, amma ya zamanto musulunci ne ke jagoranta ku. Yadda wannan doka sabuwa in ta shiga sai dai a sanar ma al'umma, to haka musulunci za a kurɗa shi. Dama ku musulmai ne, kenan sai a gwada muku yadda tsarin musulunci yake ta yadda dokokinsa, kowa ya tsaya matsayi ne. Sai wanda ya zamanto ba musulmi ba, eh, an ga matsayin da yake ba na bai dace da shi ba, wanda sai a kore shi, a sarke shi, a hau da wanda ya dace. Amma musulunci bai zo don kwaɗayin shugabanci ba. Dan an ce a sa doka ko a sanya tsarin mulki na addini, ba wai malamai za a ɗora wa ministoci ba, an gane ko? Ba wai malamai za a ɗora shugaban ƙasa ba, ba wai malami za a ɗora ba kaza. A'a, musulunci ba ruwan shi da shugabanci. Shi abin da yake so a bi dokar Allah da dokar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ku musulmai ne, ku riƙe matsayinku, ku riƙe makaminku, amma ku bi dokar Allah da ta manzan Allah, ya zamanto Alkur'ani ne ke muku hukunci, shi ke jagorancinku. Abin da dama ake kira kenan. To amma sai ya kasance su waɗannan Yahudawan sun samu na datti, sun tarbiyyantar da mu, kamar da nace jiya, tun daga matakala ta farko aka lalata fondation. Yaranmu matasa da suke karatu tun farko sun ka tashi da tarbiyya irin ta Yahudu da Nasara. To in sun samu mulki ko sun samu iko, sai zamanto wannan aqida, wannan burbushin abin da suka tashi da shi, da shi za su shugabancin ku. Akwai magana da tsohon shugaban kasa, Allah shi ya yi mishi, da ya yi wani lokaci ko yana shugaban kasa, yake cewa daga cikin ministoci na duk wanda ya kara aure zai sabke shi ko? Ai ba kuma ce ba ina ji. To kaga wannan magana da ya kuskure ce, bawan Allah, Allah shi ya yi mishi. Ya ci karo da Alkur'ani, ya ci karo da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga irin wannan tarbiyya ce ta Yahudu, tarbiyya ce ta Kiristanci. Akwai wanda ƙarin aure wajibi ne gare shi, kuskure ne. To kaga irin waɗannan abubuwa ne da ake gina ma mutane tun farko, sun tashi da aƙidodi irin na Yahudu. To ko sun samu irin waɗannan matsayoyi, sai ka iske aƙidar abin da aka tashi da shi, da shi sa a tahiya. Ka iske mutum shugaba da iya karanta alamtar ba, kuma musulmi ne, uwayen shi musulmai ne, alamtara bai iya karantawa ba. Kaga wannan abun ashe ne a cikin al'umma ta musulmai. To Allah yake cewa in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, ba wai sai mun ce mun yi imani da su ba, ba wai sai mun ce mun yarda da su ba, ba wai sai mun ce mun ɗauki addinin su ba. A'a, biyayya shi sa Allah ce in tuti'u, in kun kai biyayya, kun kai da'a ga wani ɓangare na Yahudu, su kawo muku kundin ƙasa, kundin constitution, su kawo muku, ku yi biyayya, ku rinka hukuntar da al'umma ku musulmai. Kaga biyayya ga wani ɓangare ne na abin da suka zo mana. Karantarwa da muke karantar da 'ya'yanmu a école école, kaga tsari ne na Yahudu da Nasara. Kaga wannan biyayya ne muka amsa. Tsarukan mu gaba ɗaya, wani shi kawai rayuwar shi ma irin ta Yahudu da Nasara ce. Wani kuma in zai je zai rikide ya koma kamar su. Yanzu kana ganin wani in zai taya ƙasashen Turai fa, in yana da gemi sai ya aske shi, bai sa dogo riga, bai sa hulla, wai zai koyi addini ne, sai ya bi cravat, sai ya bi wasu kayayyaki, ya yi kama da 'yan uwansa. In zai tafiya ce ga dan uwanmu nan, koko ga Kiristan Nijar nan ya zo, tare da musulmi ne yawa, amma sai ya kamance ce na da su kayan shiga ƙasar su. Kaga wannan duka ci baya ne fa. To Allah yake cewa in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kuka yi biyayya ko da'a ga wani ɓangare na su Yahudu da Nasara, Allah ce yaruddukum, za su riddar da ku in kun kai da'a gare su. Akwai Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah, yana ɗaya daga cikin abin da suke cewa asbab na sabkar wannan aya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sabka a garin Madina, ya iska wata kabila da ake kira Al'aus da Aus da Hazraj. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iske su a cikin garin Madina ba sa ga maciji, kun gane ko? Ba sa shiri. Kabila ce guda biyu, kamar suna gaba da juna. Kun san Larabawa galibin su ɗin rigima tsakanin wani da wani sai ka ji sun ja da takobi, an zage takobi, an shiga yaƙi da juna. Suna da wannan ɗabi'a ta yaƙan juna da gaba da juna, gaba da ta yi shekara 1000 sai gaske ta ana yin ta har yanzu.
Da Annabi ya iske su ba sa shiri, zuwan musulunci sai ya sa suka shirya, suka zamanto 'yan uwan juna. Wannan gabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhunta ta, ta ƙare, ta tsaya, aka koma kamar 'yan uwa. Yanzu dama kewayen garin Madina akwai Yahudu, Yahudawa, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Yahudawa ne makirai waɗanda a cikin kewayen garin Madina. Yanzu su wannan shirin dama da aka yi tsakanin wannan kabila guda biyu, Aus da Hazraj, su ba su ji daɗin wannan abun ba. Yanzu wata rana ɗan kabilar Aus da ɗan kabilar Hazraj suna zanne wuri guda suna hira. In ba kuma ta ba, dama baya akwai gaba tsakanin su. Musulunci ne ya zo, da Annabi ya zo garin Madina aka daidaita, aka shirya, a koma yan juna. Wannan gaba ta ƙare. Yanzu wani bai hude da ya zo sai ya gansu ga su zamna wuri guda, sai ya zo ya zamna cikinsu, aka shiga hira da shi. Yanzu ana hira da shi sai ya shiga laburta musu irin gabar da take tsakaninsu shekarun da suka gabata. Shina karanta musu baitutuka da waƙe da abin da yake tsakaninsu. Shi koma shi ce ma ɗan ƙabilar Aus, ku sani da cewa ɗan ƙabilar Hazraj su sun kashe muku wane, sun kashe muku wane, sun kashe muku wane. In ba ku manta ba, ƙabilar wane ita ta kashe wane. Yana ta labarta musu, kuma sai shi koma shi ma ɓangaren wannan ɗan ƙabilar Aus, shi ma shi labarta mai da cewa ku sani da cewa ɗan ƙabilar Hazraj su sun kashe muku wane. Shina karanta baitoti, shina tadda musu cimen gabarsu ta shekara 2 zuwa 3 da suka wuce baya. Kafin ka kirta sai wannan gaba ta motsa cikin zukatansu, kamar an samu wani ɗan zugife, ɗan mazuga ya zo ya zuga su, yana kaɗa musu ganga ta wannan tsime da ƙiyayya da take tsakaninsu. Nan take sai suka surmuke da faɗa. Kowane ɗan ƙabila sai ya kira ƙabilarsa. Ɗan Aus, ɗan ƙabilar Aus ya kira ƙabilarsa ya yi shela, shi ma ɗan ƙabilar Hazraj shi ma ya yi shela. Kafin ka ƙibta an ja daga, ƙabilar Aus da ƙabilar Hazraj kowa ya zage takobi, an sa daga tsakani, ana jiran yaƙi shi afko tsakani. Nan take daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka gani sai suka afka inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka shelanta ma Annabi. A guje Annabi ya fito, Annabi ya shiga tsakani, ya zo wurin waga kabila ya yi sulhu, ya ce ya faɗa musu abin da ya kamata ya faɗa musu. Sai shi sake komawa cikin waccan kabila, shi ma shi faɗa musu, kowace da takobinta, ana jiran a yaƙi juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ikonsa da hikimarsa da kaddara wa Ubangiji aka samu sulhu tsakaninsu. Allah sai ya saukar da wannan aya. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kuka yi biyayya na wani ɓangare na waɗanda aka baiwa littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan da kuna da imani ku kasance kafirai. In kuka yi mai biyayya wanda ya ba da wannan labari, kaga yaƙi zai shiga tsakankaninku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ku mumunai guda biyu suka yi yaƙi da juna, da wanda aka kashe da wanda aka kashe da wanda ya kashe, duka su yan wuta ne. Kaga kafirci ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sulhunta su, kuma Allah sai ya saukar da wannan aya. Allah ya kai muna kashedi da ƙoƙari wajen yin da'a da biyayya da abin da Yahudu suka zo da su. Shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, sai kira ya game da kowa, kowane musulmi daga cikin musulmai, da su da mukin. Allah ce in tuti'u fariqa, in kun kai biyayya kuka yi da'a ga wani ɓangare na ahlul kitab, Allah ce yaruddukum, za su mayar da ku kuffaran, za ku kasance kafirai, ba'da imanikum, bayan da kun kasance kuna masu imani. Sai Allah yake cewa:
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah yake cewa: wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafircewa, ta yaya za ku kafircewa, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, ƙarin daraja, wa fikum rasulu, Kuma cikin ku akwai annabin Allah tare da ku. Allah ya ce wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah, wanda ya kame Allah, ya kame Alkur'ani da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce faqad hudiya ila siratin mustaqim. To haƙiƙa wannan an shiryar da shi bisa tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wannan aya ita ke bima waccan aya, ‘yar uwar waccan aya ce. Ma'ana wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatillah. Wa kaifa, Allah ya ce ta yaya ma, ta yaya zai kasance ku kafirce ma Allah, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah. Dan me za ku kawo kundin ƙasa na kafirci cikin ƙasa bancin ana karanta muku Alkur'ani? Dan me za ku zama kuna biyayya ga karantar wadda ba ta addini ba, ba dokokin addini ba, da'a ga Yahudu, alhali ana karanta muku littafin Allah? Wa fikum rasuluhu, kuma sannan Allah ya ce ku sahabban annabi, kuma cikin ku akwai manzon Allah yana tare da ku, ku kasance kun yi biyayya ga Yahudu. Wa fikum rasuluhu, ku kuma na yanzu malumai na tare da ku suna karantar da ku sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhali kuna zuwa da dokokin da ba na Allah ba, ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Kaga wannan wani salo ne na hikima Alkur'ani ya zo mana da shi. Allah yake kiran mu, bai kamata a ce ana karanta ayoyin Allah ba alhali kuma ku kasance kun kafirci ko ku kun yi biyayya ga dokar Allah da biyayya ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yake cewa wa kaifa takfuruna, ta yaya ma za ku kafirci, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, ana karanta muku Alkur'ani. Allah ya ce wa fikum rasulu, musamman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali ga annabi tare da ku, manzo yana tare da ku, ku kasance kuma kun kafirce ma Allah. Wannan wata magana ce Allah madaukin sarki yake jewa masahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, irin ni'imar da Allah ya yi musu na zaɓen su su kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da su. Saboda ka zamna a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba karamar ni'ima ba ce, ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Ka kalli Annabi, Annabi ya kalle ka, ka yi sallah bayan Annabi, ka yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi karatu bayan Annabi, ka Alkur'ani na sabka da ɗanye ɗanyinsa a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da ku. Wannan ba karamar falala ba ce ba. Sahabbai suna da daraja, suna da girman falala sama da waɗanda ba su ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya gargaɗi al'umma waɗanda za su biyo baya, mu kenan da waɗanda za su biyo bayan mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa la tasubbu ashabi. Annabi ya san akwai makiya Allah, akwai waɗanda suke zindiƙai, waɗanda za su bayyana masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabina, kada ku zagi sahabbaina. Annabi ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda rayuwata take a hannunsa, da ɗayanku zai ciyar, zai bada kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya da azurfa, ya ciyar da shi misalin shi irin misalin shi, Annabi ya ce wallahi bai kai darajar mudu guda da sahabina zai ciyar ba. Mudu guda na abinci, mudu dan kwaf, bai kai daraja sahabi wanda mutumin da zai ciyar sama da dutsen Uhudu na zinariya ka ɗauka ka bada fi sabilillahi. Annabi ce mudu guda na sahabi na yi shi daraja. To Allah nan ya goranta masa sahabbai ne cewa ta yaya za ku kafirce ma Allah alhali annabin Allah yana cikin ku, alhali ana karanta muku Alkur'ani, har wani ba Yahude ya zo ya sanya tsamin dangantaka da ta wuce shekara da shekaru tsakaninku kuma shi sake rurata, alhali ana karanta muku ayoyin Allah Alkur'ani, kuma wa fikum rasuluhu, manzon Allah kuma yana cikin ku. Ta yaya za ta kasance haka? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun more marayuwa. Saboda ni? Saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin su. Shi yasa aka samu wani baiti da Abdullahi bin Rawaha yake karantawa, yake cewa wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idan shaqqa ma'rufun min al-fajr saqi'u. Yake cewa Arana al-huda ba'da al-ama, yake cewa faqulubuna bihi muqinun annama qala waqi'u, annama qala waqi'u. Yace yabitu yujafi jambahu an firashihi idza tattalat bil mushrikina madaji'u. Baiti ne yake karantawa wai murnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Yake cewa fina Rasulullahi yatlu kitabahu, ya ce mu mun ji daɗi, mun more, Annabi Muhammad yana cikin mu yana karanta mana littafin Allah. Idan shaqqa ma'rufun min al-fajr saqi'u, yake cewa yayin da alfijir ya keto, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana koya mana Alqur'ani. Yake cewa arana huda ba'da al'ama, yake cewa mun ga shiriya, mun ga ni'imar Allah bayan da mun kasance makahi, ba magani, sun kasance a ɓanna, sun kasance a makanta, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwansa yasa suka gane gaskiya, suka kasance kamar suna gani warai. Yake cewa qulubuna bihi muqinun, zukatanmu sun sakankance, sun yarda da duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari. Annama qala waqi'u, duk abin da Annabi ya bamu labari sai ya abku. Yake cewa yabitu yujafi jambahu an firashihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana sassan jikinsa sun rabu da shimfiɗarsa, ma'ana yana qiyamul laili, shi karatun Alqur'ani. Yake cewa izash tattalat bil mushrikina mabaji'u, su ko mushrikai maki Allah suna can saman shimfiɗa suna kwana. Ma'ana yabo ne shike yi da jin daɗi da murnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cikin su. Shi yasa sahabban Annabi sun more, babu kamar su kuma ba za a yi kamar su ba. To shi yasa Allah yake cewa wa kaifa takfuruna, yaya ma za a yi ku kafirce ma Allah, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, ana karanta muku Alqur'ani, wa fikum rasuluhu, kuma sannan ƙarin daraja Annabi na cikin ku. In ku ba kwa tare da Annabi, ƙarin daraja magadan annabawa suna tare da ku, malamai na tare da ku, suna karanta muku ayoyin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya tana tsoratar da mu biyayya ga dukkanin wani abu da Yahudu suka zo mana da su. Yahudawa maƙiya Allah ne kuma maƙiyanmu ne. Irin wannan mu'amala da muke yi suna ƙyamarta. Yadda muke mu'amala da iyalanmu, yadda muke mu'amala da makwabta, yadda muke son junanmu, su ba haka Allah yi su ba. To wannan abun ƙiyayya tana ƙara ruruwa cikin su. Duk wani abu da zai kawo muna baraka, duk wani abu da zai kawo muna lalaci, za ka iske muna suna kawo muna shi cikin ƙasashenmu, kuma sai ka iske ɗaiɗaiku daga cikin al'ummarmu suna bi musu, muna bi musu. Shi yasa ka iske rayuwarmu ta koma baya. Shi yasa Annabi sai da ya gargadar da sahabbai yake cewa wallahi ina ji muku tsoro, ina ji muku tsoro, ba kafirci nake ji muku tsoro ba, ba talauci nake ji muku tsoro ba, kafirci bayan bayana. Yadda za ku kasance kafirai za su yi muku aca, su yi muku irin cin yadda maji yunwa, katon da yake jin yunwa aka kami shi to yadda zai wasu shi, shi zai laƙwame shi. Haka Annabi ya ce yake ji muna tsoron yadda Yahudu da Nasara za su zo su laƙwame musu canye mu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa ya ma'aikin Allah, saboda ƙarancin mu, saboda bamu da yawa, saboda mu kaɗan ne. Annabi ya ce wallahi ba baku da yawa bane ba, kuna da yawa, sai dai yawan banza ne, yawan banza ne, ba ku da bi ma'ana haɗin kai cikin ku. Yawa ne za ka iske yanzu al'ummar musulmai tana da kima, tana da daraja a idanun duniya gaba ɗaya. Muna da yawa. To ka diba yanzu yadda ake gallaza ma al'ummar musulmai, ka diba mutanen Gaza, yadda wannan kabila kaskantatta ta Yahudu take azabtar da waɗannan bayan Allah. Amma musulmai sun ƙi haɗuwa wuri guda su zama tocin ciya maɗar minki guda don su yaƙi wannan abin da waɗannan maƙiya Allah suke yaƙar 'yan uwan musulmai. Kaga biyayya ce ga abubuwan da suka zo mana da shi, mun musu biyayya. Muna jin tsoron, kowace ƙasa na jin tsoron kada ta ja makanta abin da ya karhinta. Kuma duk wanda mun ka kasance wannan abin ba zai taɓa ba mu cin nasara ba wallahi. In suka ƙare da can, sannu sannu za su fara. Ai yanzu sun fara shiga Syria, sannu sannu suka samu galaba, suka ga dai abun ashe ba ko babban zaci, za su ƙara matsawa, za su ƙara matsawa har inda ba a zato. In ba dan kare Allah ba, waɗannan makiya addinin Allah Da ba a san irin ɓannar da za su yi a cikin duniya ba. Kuma menene ya ja muna? Rashin riko da sunna da rashin riko da Alkur'ani, da'a da abin da suka kamana, biyayya da irin wasu dokokinsu, duk shi ke kamuna wannan kaskanci. Kuma alhali Allah ya ce mana: wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirci, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, alhali kuma akwai manzon Allah cikin ku. Allah ce: wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da Alkur'ani, duk wanda ya riko da Allah madaukakin sarki, ya kama Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce: faqad hudiya ila siratul mustaqim, lalle wannan an shiryar da shi akan tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki, wanda babu karkata, babu lalacewa tare da shi. Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Har yanzu sai Allah ya sake kira ga masu imani. Allah na kira zuwa gare mu. Allah ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu, har yanzu ya ku dai waɗanda kuka ba da gaskiya, kuka yi imani da Allah. Sai Allah ce: ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoronsa. Allah ya sake maido kira ga masu imani bayan ya gargaɗe mu biyayya ko da'a ga wani ɓangare na waɗanda aka baiwa littafi, sai ya komo magana ikaran kan mu, mu musulman, mu masu imanin. Yanzu an hita batun waɗancan maciyata, an ƙyale su. Yanzu ku da ku ake, ku da ke sauraron Alkur'ani, mu da ke karanta Alkur'ani. Allah ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ittaqullaha. Sai Allah ya fara da takawa, ku ji tsoron Allah. In ma kuna jin sa, to ku ƙara, dan komi ana son mutum ya ƙara sama. In ma kana jin tsoron Allah, to ka ƙara jin tsoronsa. In an ka ce ka ji tsoron Allah, nasiha ce, kira ne. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine shugaban masu jin tsoron Allah, shine shugaban masu takawa, shine shugaban mumunai, amma Allah sai da kira ce: ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. To kaga wannan kalmar yanzu ni ce wani ji tsoron Allah, sai ka ji mutum ya ce mini. Wani ji tsoron Allah, sai ce mini kuma. A'a, nasiha ce. Wani ji tsoron Allah, an yi ma nasiha ne. In kana jin tsoronsa, ka ƙara ji. In kuma baka jin tsoronsa yanzu, ka ƙara ji, ka ji tsoronsa. To Allah sai ce ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoronsa. Muna fama yau da yanayin kofir. Na'am. Kinan Allah madaukin sarki yana ce mana mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Ubangiji, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki matuƙar jin tsoronsa. Menene jin tsoron Allah? Menene taqwa? Menene at-taqwa? An tambayi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu,
Amin.
kamar yadda aka samu daga Ibn Abi Hatim alaihi rahmatullah, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud da shi da Abdullahi dan Abbas suna cewa abin da ake kira at-taqwa Shine an yuta'a fala yu'sa, ka yi ma Allah maɗaukakin sarki da'a, ka yi masa biyayya, kada ka saba masa.
Amin.
Wa yuzkar fala yunsa, ka tuna da Allah, kada ka manta da ubangijinka, kada ka manta da mahalicinka. Wa yushkar fala yukfar, ka yi ma Allah godiya, kada ka kafirce masa, kada ka butulce masa. Wannan shine at-taqwa. Abubuwa ne guda uku suka lissafta da ma'anar taqwa, shine yin da'a ga Allah, yin biyayya ga Allah, yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya zo da shi, shine at-taqwa. Kada ka saba masa, sannan kuma ka rinka tunawa da ubangiji, kada ka manta da mahalicinka. Abu na ƙarshe yake cewa wa yushkar fala yukfar, sannan ka rinka godiya ga Allah, kada ka kafirce, kada ka butulce ma abin da Allah maɗaukakin sarki bi ma'ana yayi maka na ni'ima. Wannan shine takawa a dunkule kenan. Shine sai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya. Sai yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kowa ya ji tsoron Allah mastata, daidai ikonsa, saboda Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane daban-daban. Yadda wane yake jin tsoron Allah ba haka wane yake jin tsoron Allah ba. Yadda wane yake da takawa ba haka wane yake da takawa ba. Yadda wane yake bin dokokin Allah ba haka wane yake bin dokokin Allah ba. Allah ya halicci mutane daban-daban kuma ayyukansu sun sha bamban. To shi yasa Allah sai ya kira yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoronsa. Sai yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku sake ku mutu face kuna musulmai. Kada ku sake ku bar duniya ku mutu, shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku sake ku bar duniya mutuwa ta zo ta ɗauke ku face kuna masu miƙa wuya ga Allah. To za mu ganin Allah ya ce wala tamutunna, kar ku mutu, illa wa antum muslimuna, sai dai kuna masu miƙa wuya, kuna musulmai. To za mu ganin ai mutuwa mutum ba shi ke da mallakinta ba, zauwa ne take yi ba tare da an shirya ba, tana zuwa ba tare da an sani ba. Kamar da Allah ke cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan, ka ce musu mutuwan nan da kuke wa gudunta to za ta riske ku, ita ke zuwa ta cafke ka kana sama hanya ba tare da shiri ba, sai ta kama ka. To Allah sai ke ce mana mu ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kada mu mutu face muna musulmai. To malamai suke cewa ma'ana ka yi riko da Allah, ka yi riko da gaskiya, ka yi riko da addinin Allah, ka yi takawa hakikanin takawa. Ma'anar wala tamutunna, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmai, suke cewa ma'anarsa ku riƙe addinin musulunci ƙanƙanƙam, ku maƙalƙale masa, kada ku bari wata shubuha, kada ku bari wani abu ya riske ku wanda zai sa ku yi sakako, ku yi wasa da addinin ku, kuma aikatari mutuwa ta zo ta riske ku haka. Abinda Allah madaukin sarki yake mana gargaɗi kenan, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku bari mutuwa ta same ku, kada ku yi sako sako wajen riƙon addini, ku riƙe addinin Allah kankan kam, kada ku yi wasa, ma'ana kada ku yi saƙon, bi ma'ana ku bar addinin Allah ku yi mishi riƙon sakai na kaci, kamar da ake cewa, ma'ana riƙon izgili ko ku riƙo na sako-sako, mutuwa sai ta zo ta same ku kun yi riƙo da addinin Allah ba cikakken riƙo ba. Kaga ka mutu akan abin da yake ba na musulunci ba. Kamar da lokaci, kamar yadda ina mamaki ne, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana dangane da riko da addini, yake cewa ɗayan ku zai kasance shi na ayyuka irin na 'yan aljanna, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alaihi alkitab. Wannan hadisi yana da ban tsoro, yana hirgitarwa, kuma yana da haɗari. Annabi yake cewa ɗayan ku za a samun yana aiki aiki irin na 'yan aljanna, sai ya kasance kiris kaɗan ya yi masa saura da shi da aljannan nan, sai ya kasance ya koma yana ayyuka aiki irin na 'yan wuta. Fa yasbiqu alaihi alkitab, dama can an rubuto da cewa dan wuta ne.
Fa ya'malu bi amali ahli nar, sai ya kasance yana aiki aiki irin na wuta. Ma'ana kaɗan ya rage masa ya bar duniya, rayuwar shi ta kusa ƙara, bai sani ba, sai shi koma yana aikata aiki irin na yan wuta. Annabi sai ce fa yadkhuluha, tunda annabi ya ce mana mutuwa ita abin da kan mutu akan ta shi ake tayar da kai. In ka mutu akan kafirci, tare da kafirai zaka tashi. In ka mutu tare da fasikai, tare da su zaka tashi. In ka mutu tare da mutanen ƙwarai, haka tare da su zaka tashi. To annabi nan ya tsoratar da mu kada mu sake mu yi wasa da addini don wata dama ta samu ko mun samu wata falala, mu ce mu yi ma Allah wayo. Ba mamaki ka koma kana aiki irin na 'yan wuta, kuma aikatari 'yan kwanaki ne suka rage maka bar duniya, baka sani ba. Kana mutuwa kuma Allah zai tayar da kai tare da 'yan wuta. Kaga wannan hadisi, wannan magana, wallahi tana da tsoro, tana da hadari sosai ga duk mutum mai imani. Shi yasa Allah yake ce mana wala tamutunna, kada ku bari mutuwa ta same ku, kada ku bari ku yi wasa da addinin ku, ku yi tsammanin cewa dogon rayuwa za ku yi, ku sakankance ku koma kuna abubuwan da ba su dace ba. Wala tamutunna, kada ku bari mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimuna, face kuna matsayin musulmai, kuna masu miƙa wuya ga Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, ku yi riko da igiyar Allah. Hablullahi, malumai suke cewa shine alqur'ani. Nan da Allah ya ce wa atasimu bi hablillah, ku yi riko da alqur'ani, shine ku yi riko da igiyar Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'a, Allah ya ce ku yi riko da alqur'ani gaba ɗayanku, wala tafarraqu, Allah ya ce kada ku rarraba, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah madaukin sarki yayi akan ku, id kuntum a'da'a, yayin da kuka kasance makiya juna, yayin da kuka kasance kuna ƙin juna, kuna gaba da juna, kuna yaƙar juna. Fa'allafa baina qulubikum, Allah sai ya zo ya haɗa zukatanku, Allah ya sanya muku soyayyar juna, Allah ya sanya muku ƙaunar juna da waku waku. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi, sai kuka waye gari saboda ni'imar Allah madaukakin sarki, ikhwana, ku kasance yan uwan juna. Wannan wata ni'ima ce Allah ke tuna masa habban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda da suka kasance suna yaƙar juna, yadda ba sa ga maciji ga juna, yadda da suke gaba da juna, yadda suke kiyayya da juna. Yanzu sai gashi wani zai iya sakin mata wani sha'aura, gashi wani zai iya raba dukiyarsa kashi biyu ya ba dan uwansa rabi, wani zai iya tsaga gidan shi kashi biyu ya ce dan uwansa musulmi ya zaɓi rabin da yake so daga cikin gidansa. Bayan da sun kasance suna maƙiya juna, suna gaba da juna, suna kashin juna. Shine in kuntum a'da'a, yayin da kuka kasance maƙiya juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka waye gari saboda ni'imar Allah kuka kasance yan uwan juna. Allah yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance akan wata gaba ta wuta, bi ma'ana da kuna kan kafirci, da kun fada kun mutu wuta za ku, da kun kasance akan wannan gaba minan nari ta wuta, fa anqadhakum minha, Allah sai ya tsamar da ku daga wannan gaba, ya shiryar da ku, ya kama ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuka zamanto musulmai. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Allah ke la'allakum tahtadun, dan ku kasance shiryayi, dan ku zamanto cikin shiryayi. Wannan aya aya ce da take da bayanai masu faɗi. Allah yake kiran mu wa atasimu bi hablillahi jami'a, mu yi riko da igiyar Allah, ma'ana mu yi riko da alkur'ani gaba ɗayan mu. Allah ce wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku rarraba. Musulunci ya hane mu, ya tsoratar da mu, ya gargaɗe mu daga rarrabuwa. Kullum musulunci haɗin kai yake su. Kuma sai Allah madaukin sarki ya faɗa mana idan muna son haɗin kanmu yayi, me za mu riƙe? Shine alkur'ani. Me za mu riƙe? Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa sai ce wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, ma'ana ku yi riko da alkur'ani gaba ɗaya ku isho Allah. Sai ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Musulunci ya hana mu rarraba, ba a so a rarraba.
Shi yasa Allah madaukin sarki cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Allah ce kada ku yi jayayya, kada ku yi ta gardama da juna, sai ƙarfinku da kuwarku da tsoron da kuke ba mutane sai shi tahi. Wa tadhhabu rihukum, ƙarfinku sai shi tahi, maƙiya sai su samu damar da za su shigo cikin ku. Wannan aya fa aya ce da take kiran mu da cewa kada mu samu rarrabuwa, ma'ana kada mu kasance mun rarrabu, ga wannan mutane da nasu, ga wannan mutane da nasu, musulmai ne fa, amma waɗanga da nasu, waɗanga da nasu, waɗanga da nasu, waɗanga da nasu. Kai ka ce wannan aya ba cikin Alkur'ani take ba, musamman cikin wannan hali da muke ciki. Bancin Allah ya ce mana wa'tasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, ku yi riko da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce jami'a gaba ɗai duk musulmai su yi riko da Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abinda musulunci ya hana muna rarrabuwa, amma musulunci bai hana mu saɓani ba. An gane ko? Rarrabuwa daban, saɓani daban. Ita rarrabuwa ita aka hana. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sai kai suka kowace ƙungiya da mutanenta, kowace ƙungiya mutanensu suke kira, kowace ƙungiya da jama'arta, kowace ƙungiya da jama'arta. Za mu so wannan bayani. Amma abin da musulunci hana mu rarrabuwa, shi zamanto kai musulmi kana kin dan uwanka musulmi, ke musulma kina kin dan uwanki, uwarki musulma. Wannan shine musulunci ya tsawatar da mu, kuma shine abin da wannan aya take hana mu. Amma saɓani shi wannan babu makawa ana samun shi. Dole in samu saɓani da kai, kai ma dole ka samu saɓani da ni. Shi yasa Allah ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kuka samu jayayya da saɓani a tsakankaninku, Allah ce ku mayar da wannan saɓani ga Allah, ku mayar da wannan saɓani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu babu manzon Allah tare da mu, ga Alkur'ani, sai mu mai da saɓanin nan namu akan Alkur'ani, sai mu mai da saɓanin nan namu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance dai kun yi imani da Allah da gaske kuke yi, gyara kuke su. Yanzu duk ƙungiyoyi da muke da su, duk jama'ar da muke so, duk jama'ar da muke tare da su, kowane zaka je yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarraba. Kowa yana faɗin wannan magana fa, kada a rarraba, kada a rarraba, kada a rarraba. Kuma sai ka iska rarrabuwa cikin mu take, rarrabuwa cikin mu take. Ma'ana abin da muke faɗi ne ba ma aikata shi. Waccan ƙungiya za ta ce ma wa tasimu bi hablillahi, ita ma wannan ƙungiya za ta ce ma wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To me yasa ba za a zo a garwaye ba a game? Tambaya kenan, tambaya ce. Ni na karanta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, umarni ne daga Allah, ku yi riko da Alqur'ani gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Haka Allah ya ce ko? To abin tambaya, ni na karanta, kai ka karanta, kuma mun rabu. To anya ko lima taquluna ma la taf'alun? Kenan wannan aya ya kamata a ce an shahi ta ko mu cikin mu, musamman dai irin halaye da muke cikin yanzu. Muka ce ita rarrabuwa haramun ce, Allah ya haramtar da mu da cewa kada mu rarraba, amma saɓani shi labudda, ba makawa sai an samu saɓani cikin al'ummar musulmai. Dole in samu saɓani da kai, kai ma dole ka samu saɓani da ni. Kuma wannan ya samo asali ne tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin su sun samu saɓani, wasu wasu an samu saɓani. Sahabbai suna samun saɓani, sai dai sabanin su bai sa su rarraba. Kun gane ko? Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar hadisin Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wata rana an ce wurin yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an dawo.
Bayan an dawo daga wannan yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga gidansa domin ya banye silken shi na yaƙi da kayan shi da ɗamara da ya ɗaura shi aje kayan yaƙi. Yanzu sai ga mala'ika Jibril ya zo iska Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ma'aikin Allah, shin kuna aje kayan yaƙin ku ne cewa su mala'iku da makamansu suke a hannu ba su aje kayan yaƙin su ba? Sai Annabi ya ce ma mala'ika, shin akwai wani sauran yaƙi ne? Sai mala'ika ya ce, ai ga Yahudu can na Banu Quraiza sun warware alƙawalin da suka kulla da ku musulmai, don haka Allah ya ba da umarni a ta a yaƙe su. Annabi sai ya ɗaura ɗamararsa, ya sake ɗaura ta, ya hutu, ya ce masahabbansa, maza ku zabura, kada sallah ta kama ku, kada la'asar ta kama ku face sai a garin Banu Quraiza. Aiki ya tashi sabo. Kurum sahabbai suka gargada, suka kama hanya suka tai. Ana bisa hanya sai sallar la'asar ta kama su. Sauran sahabbai sai suke cewa, to sallar la'asar ta kama mu, ya kamata mu tsaya mu yi sallah. Sai saura suka ce, kada ku manta fa, Annabi ya ce kada mu yi sallar la'asar face sai a wannan gari. Sai sauran suka ce, ba abin da Annabi yake nufi ba, ma'ana Annabi na son mu zabura ne, mu yi hamzari, mu kama hanya, kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa, mu kama hanya mu tai. Waɗancan suka fahimci cewa Annabi yana nufin cewa su zabura ne, ma'ana in sallah ta kama su yi sallah inda sallah ta kama su. Waɗannan kuma suke ganin cewa in sallah ma ta kama su, kada su sake su yi sallah sai sun zo wannan gari na Banu Quraiza. Sai suka so kashi biyu. Waɗanda suke ganin za su yi sallah suka tsaya suka yi arwallah, suka yi sallar su ta la'asar sama hanya. Sauran kuma suka yi tsaye, suka tsaya jiran su su ƙara sallah a ci gaba da tayya. Mahallin shahid, su ba su yi sallar ba, kaga an samu saɓani tsakanin su. Amma sauran ba ce to mun tafi ba, daga yau ba mu ba ku. Ba su ce tun da kun saba ma Annabi ba, abin da Annabi, saboda ijtihadi ne, kowa da fahimtarsa. To haka ake samu. Mahallin shahidi dai, saɓani ana samun shi, labudda, dole sai an samu saɓani cikin al'umma. Amma sabanin kada ya sa mu rarraba, kada ya sa mu yi zamanto ƙungiya ƙungiya, kada ya sa kuma ƙiyayya ta shigo tsakaninmu. Dole sai an samu saɓani. In dai al'umma suna tahe, in dai al'umma suna tare, labudda sai an samu saɓani. Kuma Musulunci ya karantar da mu yayin da aka samu saɓani shine yi ma juna nasiha. Wanda nasihar da nake so in yi ma kanmu a nan, yau za ka ga al'ummanmu ba ma ma juna nasiha, ba ma ma juna wa'azi. In ka samu saɓani da wani, ƙoƙari kake yi ka ƙara kuntuma hitilar ta ƙara ruruwa. Rashin yi ma juna nasiha, abin da addinin mu na Musulunci ya mana umarni a kansa. Duk lokacin da al'umma suka taru, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, labudda wata rana sai an samu saɓani. Allah madaukin sarki cikin Suratul Furqan yana ce muna, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, Allah ce atasbirun. Allah yake cewa za mu sanya ko mun sanya sashen ku da sashi su zamanto fitina wa sashi. Dole in Allah ya haɗa ni zama da kai, dole na fitine ka. Haka kai ma dole in Allah ya haɗa ni zama da kai, dole ka fitine ni. Shine waja'alna ba'dakum li ba'din. Allah ya san yake cewa mun sanya sashen ku da sashi shi zamanto fitina wa sashi. Sai Allah ya ce atasbirun, shin za ku yi haƙuri da juna? Za ku yi ma juna uzuri? Dole ka yi haƙuri zama da ni tunda Allah ya ɗora ni in zamna da kai, ka zamna da ni. Kai ma dole ka yi haƙurin zama da ni tunda Allah ya ɗaura ya sanya dole in zamna da kai. In wani abu ya faru tsakankaninmu, mu rinƙa yi ma juna nasiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Ruqayya, hadisin Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinin nasiha. Annabi ce addini shi wannan addini na nasiha ne. Akwai ruwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi yake cewa addinin nasiha. Sahabbai suka ce qulna ya Rasulullahi liman?
Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Hadisi ya nuna cewa addinin Musulunci yi mai juna nasiha ne. In ka ga kuskure ga ɗan uwanka, kira shi kai mishi nasiha. In ka ga wani abu ga ɗan uwanka da yayi ba daidai ba, kira shi kai mishi nasiha, kai mishi wa'azi, ka tunatar da shi Allah. Ɗan adam kowa mai kuskure ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa dukkanin ɗayan adam masu yin kuskure ne. Sai ke cewa mafifici daga cikin masu yin kuskure daga cikin ɗayan adam shine wanda in yayi kuskure yana tuba, yana komawa ga Allah. Yau zaka ga al'ummar mu, kamar da Allah yake ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu yi riko da igiya Allah, mu yi riko da Alqur'ani, kada mu rarraba. To zaka iske yanzu wannan rarrabuwa ta shigo cikin al'umma, ta shigo tsakanina da kai, kai ma ta shigo tsakanina da kai, ke tsakanina da ke, ke ma tsakaninki da 'yar uwarki. Mun kasance ba ma ma juna uzuri, ba ma ma juna nasiha. Dan uwanka ne zaka gani ya abka wani laihi ko yana yin wani laihi, marmakon ka kira shi kai mishi nasiha, wane kayi kaza bai dace ba, wance kin yi kaza bai dace ba, wane ka aikata kaza da bai dace ba, matsayi na dan uwanka. To sai ka iska ba ma ma juna nasiha, ba ma ma juna wa'azi. Dan uwanka ƙoƙarin ma kake yi yayi laifi, ƙoƙari kake yi kaga ya aikata wani abu da ya kamata ka tona masa asiri. La haula wala quwwata illa billah. Mun kasance a halin yanzu muna mai juna gadan zare. Marmakon kaga kuskuren dan uwanka, ka kira shi kai mishi nasiha, ka keɓance shi, wane bai kamata a ce matsayinka ka aikata kaza ba. Wani ma ba mamaki ba kuskure ba ne ba, kai ne ke ganin kuskure ne. Wani abin da kake ganin kuskure ne ba haka ne ba, wani abin jita-jita ne. To amma yanzu sai in ga kuskurenka, matsayina na ɗan uwanka, matsayina na abokinka, matsayina na wanda muke tare da kai, matsayina wanda muke mu'amala da kai, zan ganin kuskurenka ba zan faɗa ma ba, amma zan iya zuwa cikin mutane in faɗa musu. Zan iya zuwa cikin mutane in ce wane yayi kaza, alhali ina da abuta da kai, alhali muna tare. Marmakon ka tinkare ni ka nuna mini nasiha, kamar da Annabi ya ce addinin nasiha, ka yi aiki da wannan hadisin, ka nuna mini wani abin da ka yi ko abin da an ka ce ka yi ko kaza da ka yi bai kamata ba, cikin nasiha, cikin bi ma'ana jayo hankali. Shi in abun haka ne zai kwatanta ma da cewa haka ne, kuma cikin ikon Allah abin da ka mishi nasiha insha Allah zai gyaru. In kuma kai ke ganin abun kamar ma laihi ne, watakila rashin tattaunawa ne, abun ba laihi ne ba, kai ne ke ganin sa laihi. Amma ba ma juna nasiha, sai ƙoƙari muke yi ina za mu ganin laihi juna dan mu tai mu faɗa ma wasu, ka ji abun da wane ya yi, ka ji abun da wane yake yi, ka ga abun da wane ke aikatawa, alhali ina tare da kai, muna haɗuwa da kai, ba za ka iya zuwa kai mini nasiha ba. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin mafi sharrin al'umma, mutumin da ya kasance yana da irin wannan sifa. Kuma in ka lura yanzu cikin al'ummar mu fa haka ne, haka ne al'ummar mu take tahiya. Yau ina zama wuri guda da kai, za ka jin wani kuskure na, ba za ka iya zuwa ka tinkare ni ka faɗa mini ba. Ina mu'amala da kai, za ka ganin wani kuskure na, ba za ka iya zuwa ka faɗa mini ba, amma za ka iya zuwa ka faɗa ma mutane. Har ma wani dalili za ka ƙara biɗa na wani abu na sauti ko wasu abubuwa da za ka ƙara biɗa wai don ka nuna ma mutane wane ya yi kaza. Anya ko akwai alkhairi cikin wannan al'umma? Ga Allah ya ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Musulunci sai da ya karantar da mu komi, hatta wanda zai ji labarin wani mummunan labari ga wani, wallahi sai da Musulunci ya karantar da mu cewa kakka gaskanta duk wani mummunan labari da zaka shi ga dan uwanka, labarin da ba alkhairi ba ne ba. Da ka ji mutum ya ka maka wani labari wanda ba alkhairi ba ne ba, Allah cewa kakka gaskanta shi, kakka yarda. Haka Allah yake ce mana laula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha buhtan.
Hadha buhtanun azim. Haka Allah yake cewa laula is sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Allah ce ina ma lokacin da kuka ji wani ya kawo muku labari mummuna ga dan uwanku musulmi, labarin da ba alkhairi ba, kun ce subhanallah, wannan abun ba ma zaton wani zai iya yin kaza, kai wannan abun buhtanun kirkira ce, mu ba mu yarda ba. Haka addini ya karantar da mu, duk lokacin da ka ji wani mummunan labari an kama ka, wane yayi kaza, wane yayi kaza da ba alkhairi ba, Allah cewa ya kakka gaskanta. Gaskantawa babban hadari ne, abin da ke sabbaba wa mutum shiga wuta. Bale wani shi zai gaskanta kuma shi ma zai ci gaba da yadawa. Shine Allah yake cewa iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Harshen ku zai rinka faɗin abun da ba kwa da ilimi kansa. Daga shin labarin kaza sai ku ci gaba da yadawa. Allah ya ce wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allah azim. Kuna ganin kamar ƙaramin abu ne, Allah ya ce abu ne babba, mummunan abu ne wanda zai iya shigar da ku wuta. In kana tare da dan uwanka kaga ya aikata abun da bai dace ba, kira shi kai mishi nasiha, wane kayi kaza, wane kayi kaza, bai dace ba, ya kamata ka gyara. Idan mutumin ƙwarai ne mai son gyara, insha Allah zai gyara. Idan kuma abin da kake ganin ma kamar ba kuskure ne, ba mamaki ba haka nan ne ba, kai ma jita jita ne ka jiya, kai ma abin da ka jiya ba daidai ne ba, shi zai yi ma bayani. Kullum haka musulunci ya karantar da mu, yi ma juna nasiha. Amma wallahi yanzu al'umma mu ba haka muke ba. Ina tare da kai, in ka ganni ƙoƙari kake kamar ma ka lashe ni, ƙoƙari kake yi kamar ka rungume ni, amma kuma in ka ga laihina ba za ka iya zuwa ka faɗa mini ba, amma ka iya zuwa ka faɗa ma mutane wane ya yi kaza ko wane ya aikata kaza, ko wance ta yi kaza ko wance ta yi kaza. Wannan wallahi sharri ne babba. Kuma duk wanda zai kawo maka mummunan labari, galibi babu alkhairi tare da shi, kuma kai ma zai ɗauka irin mummunan labarin nan ya kai ma wani. Aisha sa suke cewa man namma alaika ko man namma ilaika namma alaik. Duk wanda ya kawo maka wani gulma ko wani sharri na wani, to tabbat kai ma zai ɗauki naka ya kai ma wani. Wannan ka'ida ce. Da haka mu rinka yi ma juna nasiha. Idan na ga kuskuren ka, ya kamata in same ka in yi ma nasiha, ba in ta in faɗa ma mutane ba, ba in ta ki ta ki faɗa ma mutane ba wance ta yi kaza, kuma alhali an jima haɗuwa za a yi. To wannan ɗabi'a tana ɗaya daga cikin abin da ke kama al'umma murarraba. Shi yasa Allah ke cewa wa'tasimu bihablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah. Allah ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ma'ana in kun samu saɓani ku yi niyya ku yi sulhu tsakankaninku. Duk yadda al'umma ta taru wuri guda, mutum biyu, mutum uku, tabbat sai an samu saɓani. Kun san da cewa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma sun taɓa samun saɓani, sun taɓa faɗa wa juna. Abubakar da Umar sun taɓa yin faɗa, faɗa wanga faɗa da ka sani sun taɓa yi. A duk duniya in ka hidda annabawa babu wanda ya kai daraja Abubakar. Annabi yake cewa da za a yin annabi bayana, ina tsammani da Abubakar ne. Cikin masu shiga aljanna al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar shine sahun farko, mai dinai Umar ne. Amma waɗannan shugaban masu imani, shugaban mumunai, yau ga su suna faɗa da shuna. Amma kuma nan take aka shirya, nan kowa ke azama kan shi rashin gaskiya. Abubakar ya ce ni ne ban da gaskiya, saboda Annabi ya shiga cikin faɗa. Annabi ya yi ma Umar faɗa, don me za ka taɓa masoyina? Don me za ka taɓa abin ƙaunata? Annabi ya sai ma Abubakar. Sai Abubakar saboda shi kuma tausan Umar sai ke cewa ya nabi Allah, ya annabi Allah, ni ne ban da gaskiya. Kaga har yanzu akwai soyayya tsakaninsu. To haka ake so mu zamanto, ko da wani saɓani ya shiga tsakaninmu, kada ya zamanto ina ƙoƙarin in kulla maka sharri, kai ma kana ƙoƙarin ka kulla mini sharri. Kada ya zamanto ina bibitar ina zanganin laihinka, ba dan in yi ma wa'azi ba, dan in tona asirinka. Komi malantarka, komi iliminka, komi addininka, komi rashin addininka, wata ran kakan iya fada ma kuskure, saboda ga waɗanda suka yi kowa riko da addini su ma sun fada kansa.
Duk lokacin da muka samu saɓani, mu yi ƙoƙari mu sulhunta kuma mu ba juna uzuri. Kada ya zamanto muna ma junan mu gadar zare. Kai kana mini gadar zare, ni ma ina ma gadar zare. Kai kana duk yadda al'umma suka haɗu, shi yasa Allah yake ce muna waja'alna ba'dakum li ba'din fitina, mun sanya sashen ku da sashe zamanto fitina wa sashi. Sai Allah ce dole ku yi haƙuri, a tasbirun, dole ku yi haƙuri da juna. Aljanna kaɗai ne babu bacin rai. Aljanna kaɗai ce ake shiga ba tare da wani ya bata ma wani da rai ba. Shi yasa Allah yake cewa hatta irin haushi da ake ji da juna, masu imani ne, amma wani zai rinka jin haushin wani, wani zai rinka jin ba daɗin wani. To Allah cewa ya wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtiha al-anhar. Aljanna ne Allah yake cewa wannan ya ƙetar, wannan ya ƙiyayyar a aljanna ɗaya Allah yake cewa muke cire ta, muke kare ta. To ina ji mai ƙararrawa ya gaji da ƙararrawa, ya zo ɗauke ƙararrawar shi. Da haka a taƙaice nan ya kamata wa ya burki. Gobe idan Allah ya samu na da sauran rayuwa, wannan ayar sai mu ci gaba da karatu a kanta, saboda aya ce da take kumshe da darussa daban-daban. Aya ce da take kumshe da darussa a cikin al'ummar musulmai, musamman wannan hali da muke ciki na wannan baraka da take tsakanin al'ummar mu, na kiyayya da take tsakanin al'ummar mu, na ƙin juna da take tsakanin al'ummar mu, na rarrabuwa da muke ta yi ƙungiya ƙungiya, bancin Allah ya ce muna mu yi riko. Allah ya kai mana rai gobe insha Allah za mu yi bayani wanda yake wadih daidai gwargwado. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah muna roƙonka ka gafarta muna. Waɗanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Waɗanda suka fada cikin ibtila'i na kowane iri ne, Allah ka sa wannan ibtila'i ya zamanto sanadin ɗaukakar su. Waɗanda suke cikin damuwa da kunci, Allah ka fidda su daga cikin damuwa da kuncin da suke ciki. Waɗanda suke cikin jarabawa, Allah ka fidda su daga jarabawar su. Allah ka sanya wannan azumi namu ya zamanto karɓaɓɓe. Wannan ibada da muke yi, Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa da ƙarfin jiki da ƙoƙari wajen gabatar da ibada da ƙoƙari cikin ayyukan alkhairi cikin wannan wata. Allah ka sanya albarka cikin ƙasar mu. Shugabannin mu, Allah ka shiryar da su. Allah ka ɗora su kan abin da yake shine daidai. Allah ka kare su daga sharrin maƙiyansu, Yahudu da Nasara. Allah madaukakin sarki ka ba mu cin nasara kansu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.